إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Amincin Allah tabbata a gare ku bayin Allah masu albarka. Wanda Allah ya shirya da shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirya da mu. Wanda Allah bai shirya da shi ba, baka samu wanda zai iya shirya da shi. Salati da ɗaukaka da aminci su tabbata ga wanda Allah ya aiko shi da rahama ga dukkanin talakai, annabi Muhammad da iyalan gidansa masu tsarki da sahabbansa da mutanen kirki da suke kan tafarkin sa zuwa ranar da Allah zai tsaye da bayi musu hisabi. Kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Nisa, yake cewa daga cikin sifofin munafikai muzazzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula, wato suna rikicewa su rasa inda za su je su zauna. Su munafikai ka tsince su a nan sai gan sun tafi zuwa ga nan. To wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin siffa da muka ga jefa masa ƙalubalen cewa lalle yana da wannan siffa ta munafurci ta tare da shi. Idan kuka saurari wani lokaci kuka saurare shi sai ku ji ya ba ku mamaki, wani lokaci kuma ku saurare shi ya ku ji shi ba a can ba, ba a nan ba. Misali, yanzu akwai bidiyo da yake yawo, bidiyon sa guda biyu. Akwai bidiyon da yake cewa shi hadisi in dai bai koyar da ta'addanci ba, ko kuma bai koyar da bai keta mutunci ba, ko bai saba hankali, bai kawo wasu sharuɗa, wanda a cikin wannan sharuɗan da yawa daga cikin yan uwa sun riga sun faɗa, wanda ƙarya yake, ba wannan yake nufi ba. Abin da yake da aƙida ta shine duk wani abin da annabi ya faɗa ko wani abu da yake da alaƙa da annabi ya ce ƙarya ne, babu shi. Don haka cewa ya yarda da wasu hadisai ko wai in ba su ci mutunci ba, wannan ƙarya ne. Da haka za mu saurare shi mu ji a dukkanin bidiyoyinsa guda biyu. Ku da kuke saurare mu, da Allah sai ku faɗa mana a cikin bidiyoyin guda biyun wanne za mu ɗauka, wanda zan sa muku yanzu ko kuma wanda zan sa muku daga baya kenan. Mu saurare shi mu ji don mu masa adalci a cikin abin da za mu tattauna a kai. Mu saurare shi mu ji.
Shi yasa alaramma, duk magana da ta gaskata Qur'ani, ko a ina ta hito, ko shedan ya ruwaito ta, daga yau to ni na yarda da ita.
Gaskiya ne.
Eh, ba wai ma magana ban da matsala da ita ba. In dai magana nan ta gaskata Qur'ani, ba wai hadisi Bukhari ko Muslim ba, shedan wannan ya ruwaito magana, in dai na kalle ta na ga ta gaskata Qur'ani, to na yarda da wannan magana daga yau. Kakkai tsammani ma ce wai ba wanda matsala da ita, na yarda da ita in dai ta gaskata Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ina fata ka gane. Saboda haka alaramma, bari mu gangara wurin masu Tambayoyi.
tambayoyi.
Na'am. To mun saurare shi bayan Allah masu albarka. Wannan abin da wannan mutum ya faɗa, wallahi ƙarya yake, ba haka yake nufi ba. Yaudara ce da munafurci kawai a cikin zuciyarsa, cewa wai in hadisi bai ƙetare kaza ba, to ya kawo mana hadisan da ya ƙetara, ya zauna ya lissafa su mana. Ko ku da kuka ruɗu da wannan, to ku ɗauki littattafan ku kai masa, ku kai masa Sahih Muslim ko ku kai masa Sahih Bukhari, ku ce da Allah ja mana layi, malamin hadisi babba na duniya, wannan hadisi ne ka ce ka yarda da shi a nan ɗin, wanne ne baka yarda da shi ba, ku ga yadda za ku yi da shi. Wallahi ƙarya ce, yaudara ce kawai da wasa da hankalin mabiya da kuma wawantar da al'umma. Duk abun da yake ba shi da alaƙa da yake da alaƙa da annabi, ko ma ta wace irin hanya ku samu a wajen wannan bawan Allah, ƙarya ne, ƙarya ne. Cewa wai hadisai 10 ne matsalarsa, hadisai 5 ne, wallahi wasa da hankalin mabiya ne. Kuma fasatazkuruna ma aqulu lakum, yau da gobe da izinin Allah za ku fahimci cewa ƙarya yake, ha'inci ne da yaudara. Da haka mu saurari wannan shi ma a bidiyon nashi sai mu ji me yake nufi. Mu saurare lafiya.
Kai alaramma, daga yau kowa zai gane abin da ke cikin Bukhari wallahi tallahi ba maganganun manzon Allah ba ne, amma sai dai in baka yi gane ba za ka gane shi Buharin damfara yi.
To.
Shi Bukhari dan damfara ne, ba ni daga yau kowa ya gane. Kowa sai ya gane Bukhari.
Wannan ita ce asalin aƙidarsa, ita ce asalin aƙidarsa. Don haka idan Allah ya kai mu, kamar yadda muka yi alƙawari, za mu taho da hadisan nan mu dinga bin su. Ya ce duk hadisan da suke ciki. Na haka da wannan bidiyon na ƙarshe za mu yi la'akari, ba wancan bidiyon da yake yaudarar al'umma ba, cewa duk hadisan da suke cikin Bukhari ko Muslim ƙarya ne, ba annabi ne yake faɗa ba. To za mu dinga karanta wannan hadisin, wannan hadisin ma ƙarya ne, wannan ma ƙarya ne, za mu yi ta mai raddi da izinin Allah. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.